Masu saurare, Auwal Ahmad Janyau ke muku sallama. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar a yau kotun Turkiyya za ta yi hukunci kan makomar magajin garin Santambul da ake tsare da shi. Papa Roma Francis zai bar asibiti a yau Lahadi bayan shafe kwanaki yana jinya. Masana kiwon lafiya sun bayyana hatsarin da ke tattare da matakin gwamnatin Trump na dakatar da ba hukumomin lafiya tallafi.
Ya shigo mana ne ba zato ba tsammani ba gargaɗi, kawai suka faɗo suka janye wa'annan tallafofin da suke ta bamu. To kaga kaman an yanke hukuncin kisa ne kan wa'anda suke amfani wannan tallafofin da.
To muna ɗauke da filin amsoshin takardunku, amma da farko ga labaran duniya. Masu shigar da ƙara a Turkiyya sun nemi a tuhumi magajin garin Santambul da laifukan ta'addanci da cin hanci da rashawa. Ofishin Ekrem Imamoglu ya yi watsi da zarge-zargen. Mr. Imamoglu da ake tsare da shi da aka tsare ranar Laraba ana ganin shine babban mai hamayya da shugaba Erdogan. A yau Lahadi ake sa ran kotu za ta yi hukunci kan tsare shi da aka yi.
The feeling on the street is that he will be charged, and that will, of course, ramp up anger.
Wakiliyar BBC ta ce wasu na ganin za a tuhume shi, matakin da kuma zai ƙara fusata wasu 'yan ƙasar. Jam'iyyar CHP ta ce tana nan kan bakarta na tsayar da shi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa. Kama shugaban adawar ya haifar da gagarumar zanga-zanga a manyan biranen Turkiyya. An kashe wani babban jami'an Hamas a harin da Isra'ila ta kai ta sama a kudancin Gaza.
Hamas said that Mr. Al-Bardawil was killed with his wife.
Wakilin BBC ya ce Hamas ta ce an kashe Salah al-Bardawi ne da matarsa a Khan Yunis. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce mutum 32 Isra'ila ta kashe cikin sa'a 24. Jagoran adawa Isra'ila Yair Lapid ya yi kiran gudanar da yajin aikin gama gari idan har gwamnatin Benjamin Netanyahu ta dage kan korar jami'an wato jami'in tsaron cikin gida. Mr. Lapid ya yi wannan kiran ga dubban masu zanga-zanga a Tel Aviv.
The Prime Minister insists Ronen Bar must go and is also.
Wakilin BBC ya ce Prime Minister ya dage cewa dole ne Ronen Bar ya tafi duk da cewa kotun ƙoli ta dakatar da korar tasa. Wasu masu zanga-zanga sun yi kiran da a dawo wato a kawo ƙarshen yaƙin Gaza da kuma sakin mutanen da aka yi garkuwa da su. Wasu kuma suna riƙe ne da hotunan ƙananan yaran Falasɗina da hare-haren Isra'ila ta sama suka kashe a wannan makon. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Mayaƙan Huti sun zargi Amurka da kai hari filin jirgin sama na Hudaida, sun ce Amurka na neman wuce gona da iri. A makon da ya gabata, Washington ta sha alwashin ci gaba da kai hare-hare kan Huti da ke iko da babban birnin Yemen. A wani ɓangare na ƙoƙarinta na daƙile hare-haren Huti kan jiragen ruwa a Bahar Maliya. Shugaba Trump ya ce gwamnatinsa za ta kakkaɓe su gaba ɗaya. Mayakan na Huti dai sun yi alkawalin kai hari kan jiragen ruwan Isra'ila har sai an ba da izinin shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Papa Roma Francis zai ba asibiti a yau Lahadi. An kwantar da shugaban ɗariƙar ta Katolika mai shekaru 88 a watan da ya gabata sakamakon tsananin ciwon da ya shafi numfashi. Rashin lafiya mafi tsanani da ya taɓa fama da ita. Likitocinsa sun ce ya yi fama da cutuka biyu da suka yi barazana ga rayuwarsa. Yanzu sun ce ya samu sauƙin ciwon pneumonia duk da cewa bai warke gaba ɗaya ba. Da alama Papa Roma zai fuskanci aƙalla hutu wato zai buƙaci aƙalla hutu na wata 2 don ya ƙara murmurewa, amma ana sa ran zai ɗan leƙo a tagar asibitinsa domin sa albarka ga mabiya kafin ya koma fadar Vatican. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, shugaban rikon kwaryar Gabon Brice Nguema da wasu 'yan takara bakwai da za su fafata a babban zaɓen ƙasar na wata mai zuwa. Kotun kundin mulkin ƙasar ce ta fitar da jerin sunayen 'yan takara takwas da ta amince da su domin karawa a zaɓen na ranar 12 ga watan Afrilu. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wanda zai fi zama babban abokin fafatawar Mr. Nguema a zaɓen shine tsohon Prime Minister Alain Claude Bilie By Nze, wanda zai shiga zaɓen a matsayin ɗan takara mai zaman kansa, yayin da fitacciyar 'yar kasuwa Ninga Shanin Geneva ta zamo mace ɗaya tilo a cikin 'yan takarar takwas. Janar Nguema, wanda ya ɗare ragama bayan wani juyin mulki da ya kawo ƙarshen shekaru 55 na iyalan Ali Bongo a bara.
Ya sanar da aniyarsa ta tsayawa takara ne a cikin watan Maris. Tun da farko dai ya sha alwashin miƙa mulki ga farar hula bayan ɗan wani lokaci na riƙon ƙwarya, amma garan bawul ɗin da aka yi wa dokokin zaɓe a ƙasar ya baiwa sojoji da alƙalai damar tsayawa takara a zaɓe mai zuwa. An kuma amince da sabon kundin mulkin ƙasa a Gabon wanda ya wanke Mr. Nguema. Masu sharhi dai na ganin cewa dukkan matakan biyu wani yunƙuri ne na sharewa shugaban mulkin sojin damar ɗarewa mulki a matsayin farar hula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duk da arzikin mai da albarkatun noma da ƙasar ta tsakiyar Afirka ke da shi, kashi 1 bisa 3 na jama'ar ƙasar na rayuwa ne a cikin matsanancin talauci.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To masana na ci gaba da sharhi kan tasirin da matakin da gwamnatin Amurka ta ɗauka na daina bayar da tallafin kiwon lafiya ga ƙasashen duniya zai yi ga tsarin kiwon lafiyar duniyar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da ta nuna damuwa game da yadda ake samun ƙaruwar buƙatar gaggawa a ɓangaren kiwon lafiya a sassan duniya sakamakon wannan mataki da kuma yaƙe-yaƙen da ake ci gaba da yi a wasu ƙasashe. Shi ma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara miliyan 1.300 'yan ƙasa da shekara 5 masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a Habasha da Najeriya ne ke fuskantar barazana sakamakon daina samun tallafin. Kan haka ne Zubairu Ahmad ya tattauna da shugaban kamfanin haɗa magunguna na Ama a Najeriya, Farfesa Abdulsalam Nasidi, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Ya shigo mana ne ba zato ba tsammani ba gargaɗi, kawai suka faɗo suka janye wa'annan tallafofin da suke ta ba mu. Wato in suka yi haka ɗin, kamar ana zaune ne kana kamar almajiranci ka kawai baka aikin komi, ana baka abinci, a baka ruwa, a baka abin da magunguna da sauransu, a fito a ce yau an daina, an janye. To kaga kamar an yanke hukuncin kisa ne kan wanda suke amfani wannan tallafofin da ake ta ba mu.
To kamar Farfesa, waɗanne ƙasashe ne na duniya wannan janyewar tallafin zai fi shafa?
To ƙasashe ne wanda da suka jingina ga wannan tallafofin da suke ba su don su ceto mutanen su, kamar su ƙasashenmu na Afirka, ƙasashen da suke tasowa na Asia da Latin America. To mu ne abun ya fi shafa.
Farfesa, hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce wannan lamarin zai shafi masu fama da cutar kanjamau wato HIV, wanda aka kwashe kusan shekaru 20 ana yaƙi da ita, ana ganin ma kamar an ci nasara kan hakan, amma wannan zai iya mayar da hannu agogo baya. Kamar yaya girman wannan matsala take ga lamarin da ya shafi yaƙi da ita wannan cuta ɗin idan har hakan ta ɗore?
Ai wato abin da ke faruwa yanzu nan, wato kaso 95% wanda dukiyoyin da ake amfani da su domin ceton rayuwar wanda suka kamu da wannan cututtukan duk jingina muka yi ga tallafofin da muke samu daga ƙasashen waje. Saboda haka in suka janye ba da gargaɗi ba, kawai suka tashi yadda suka yi suka janye, wato in ka lura in ana da miliyan kamar 5 cewar mutane sun kamu da wannan cutar, kaso 95 cikin wannan miliyan 5 ɗin to kamar ai musu hukuncin kisa ne. Don ba samu maganin nan an fara ba su ba, wayannan ƙwayoyin da suke jawo cutar za su miƙe, za su fara karya garkuwar jikinsu, to wallahi mutuwa dole. Saboda haka dole ne a nemo hanyoyin da za a san yadda za a yi don a ceci rayukan wayannan mutane su kamu da cututtukan nan.
Akwai cututtuka da dama da suka hada da kamar shan inna da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV da tarin huka da maƙyanda, wanda janye tallafin zai shafi samar da magungunan su a sauƙaƙe ga masu fama da su. Shin ko akwai wasu hanyoyin da ya dace waɗannan ƙasashen su ɗauka domin samar da mafita?
To ai lokaci ya zo wanda dole ne duk ƙasashen nan su gano cewar ba yanda za a yi tafiya haka, cewar su jingina ga wasu ƙasashen ko wasu mutane domin su ceto rayuwar mutanensu. Duk wannan abubuwan da ake da ƙasashen mu, almubazzaranci da sace-sacen da ake yana ɗiba kuɗin jama'a ana zuwa na taɓa ba aiki da su ba fa abin lokacin tsaye da wannan abu ya zo, ya kamata a nemo yadda za a samo hanyoyi wanda za a samo wannan kuɗaɗen daga cikin gida. Amma abin da za mu yi takama da shi shine da suka janye wannan tallafofin, suka bayyano ga duniya cewa za su janye. A ƙasa da ya fara mai da martani kuma inda suka samo kuɗi daga cikin gida, maza maza aka ce to mu san da za mu yi don kara mu bar rayuwar mutane ma hannu wannan shine Najeriya.
Farfesa Abdulsalam Nasidi kenan, shugaban kamfanin haɗa magunguna na AMA a Najeriya. To game da ƙasashen Sahel da ta haɗa ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar ta shiga wani sabon babi ta hanyar ɗaukar wani sabon mataki na ƙara dunƙulewar ƙasashen a fannin tattalin arziki. Yanzu dai ƙasashen uku na shirin kafa wani bankin haɗaka don zuba jari domin ci gaban ƙasashen da babban jarin farko na sefa biliyan 500. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Gamayyar ƙasashen na AES ta hanzarta samar da bankin ne bayan ficewarta daga ECOWAS. Aikin samar da bankin zuba jari da raya ƙasa a cikin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel AES ya kai wani babban mataki. A tsakiyar watan Maris kin 2025, Janar Assimi Goita, shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar AES na riƙo, ya sanar da cewa za a baiwa cibiyar hada-hadar kuɗi jari na farko na sefa biliyan 500. Kafa wannan cibiyar hada-hadar kuɗi na da nufin samar da kuɗaɗen gudanar da manyan ayyuka a ɓangarorin samar da ababen more rayuwa, noma da samar da abinci. Manufar da aka bayyana kuma ita ce haɓaka haɗin gwiwar yankin ga al'ummar Sahel. A wani taron bita da Janar Goita ya jagoranta, ya kuma ba da damar magance batutuwa da dama da suka shafi ƙungiyar, kamar samar da lambar kwastam ta AES na daga cikin abubuwan da suka sa a gaba, da nufin sauƙaƙa zirga-zirgar kayayyaki cikin 'yanci tsakanin ƙasashen uku. An kuma tattauna manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa da suka haɗa da gina hanyar layin dogo na bai ɗaya da kuma samar da jirgin sama na haɗin gwiwa. Waɗannan tsare-tsaren ci gaba ne na ayyukan da aka fara tun a watan Janairun 2025, lokacin da ƙwararru daga ƙasashen uku suka haɗu a Bamako domin yin nazari kan wannan bankin na yankin nan gaba. Rahotanni sun ambato Alhussaini Sanu, ministan tattalin arziki da kuɗi na Mali, na cewa aiwatar da wannan na daga cikin ayyukan da suka ba fifiko na taswirar ƙungiyar ƙasashen Sahel. Ƙungiyar ta ƙasashen Sahel, wadda aka tsara ta hanyar rattaba hannu kan yarjejeniya ta Liptako Gurma, an fara tsara ta ne a matsayin haɗin gwiwar tsaro na gama gari. A hankali ya rikide zuwa wani shiri mai cike da buri na hada-hadar tattalin arziki da siyasa. Saɓanin
Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji gwamnatin Nijar ta ayyana kwana 3 na zaman makoki bayan kisan fararen hula 44 a wani harin mayaka masu ikirarin jihadi. To madalla, yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ni Habiba Adam ke gabatar muku da shi daga nan sashen Hausa na BBC. Shin da gaske ne ana ɗaukar amosari ta mataji ko kibiyar kitso? Ku biya mu cikin shirin domin jin amsar wannan tambaya da kuma wasu ƙarin bayanai kan amosari daga bakin likita. Hukumar Lafiya ta Burtaniya ta bayyana amosari da cewa abu ne gama gari wanda aka saba gani, da ta ƙara da cewa ba ƙazanta ba ce ke janyo shi, amma ya fi fitowa sosai idan ba a wanke kai lokaci zuwa lokaci. Kana amosari kan sa fatar kai ta bushe kuma ya marmashe a jikin gashi tare da zuba akan kafaɗa. Duk da cewa abu ne da baya cutarwa a cewar hukumar, yanayi na sanyi na daga cikin abubuwan da ke ta'azzara shi. Wasu daga cikin alamominsa sun haɗa da fitar farar fata mai kama da dusa, ƙaiƙayi, jaje-jaje a fatar kai, 'yan ƙurarraji ko kuma masu ƙunshe da ruwa. Hukumar ta kuma yi bayani a shafinta na intanet kan ire-iren dalilan da ta yiwu ke janyo amosarin, waɗanda ta karkasa alamominsa kashi-kashi. NHS ta ce akwai matakan da za a iya ɗauka a gida domin kula da amosari, wanda ya haɗa da yin amfani da man wanke gashi da ke ɗauke da wasu sinadarai. Da ta bayar da shawarar cewa a yi amfani da mai kala ɗaya na tsawon wata guda domin ganin ko za a samu sauƙin matsalar kafin a yi tunanin sauya shi. Sai dai ta ce akwai buƙatar ganin likita idan an yi amfani da man wanke gashin.
Har na tsawon wata guda amma amosarin bai tafi ba. Sannan idan amosarin ya yi yawa sosai, ga matuƙar ƙaiƙayi na fatar kai, ko idan fatar kai ta yi ja ko kuma ta kumbura. Hukumar ta shawarci mai fama da wannan matsalar ta garzaya ga likita domin tantance abin da ke janyo shi. To an balaguro da shirin Lafiya Zinariya ya zuwa jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Na ziyarci ƙauyen 'Yan Ɗaki wanda ke gabashin jihar, inda na zanta da wata mata mai suna Hansatu, wadda kan 'ya'yanta ya fari fat da amosari. Ta shaida mini cewa.
Amosani har jini yake yi masu. Ban san miye maharin hito masu ba. Sai dai kawai dai na gansu dai da shi suna yana ta hito masu ga kanu. Su ne masu ƙurajen suka dame suna sosawa, kuma idan suka gama susa su ne masu zahi.
Guda nawa ne yaran da ke fama da amosarin?
Su uku ne.
To yanzu kamar ya kike yi da su wurin gyara kan saboda amosarin?
Gaskiya ni ba ni sa musu dai komi, tunda dai dai in dai ne masu dai zahin, idan aka wanke sai dai su ta kuka kawai haka nan.
Kin taɓa tunanin kai su asibiti?
Na taɓa tunanin kai su asibiti, amma rashin kuɗi ne ya hana.
In za su je kitso, a gida ake musu ko suna zuwa wani wuri kitso?
Ake masu.
Kamar yanzu za a yi kitso, ya ake yi? Sukan yi amfani da masilla ko kibiya ko mataji na kowa da kowa ne, ko kuwa da naku ake amfani da shi?
Eh, da namu ake amfani da shi.
Kamar tsawon wani lokaci ne suke fama da wannan amosari a kad?
Gaskiya sun daɗe da shi tun lokacin da suka fara shi. Gaskiya ita wannan tun tana ƙarama take yin shi, yanzu shekarar ta 10 take ciki, kuma ga ƙanwar tana ita ma tana da shi, shi kuma ƙananta kuma yana da shi, shi ma ɗan haka dai ake ta fama da su ɗin dai su dukan.
To idan za a musu kitso, wani irin mai ake shafa musu?
Wani mai ne na gani can wurin irin yan abin ɗin na saya ana sanya musu, to mai zahi ne idan aka sa musu har wani kunhu yake idan aka sanya ma wannan mai wurin wannan kuraje.
Kuma haka kike sa musu ɗin?
Haka nake sa musu shi, in ga ko na ga sun mutu, har yanzu dai ban ga alamar suna niyyar mutuwa ba.
So bayan mai ba abin da ake shafa masa game da magani?
Gaskiya ana son dai a yi masu maganin, to yanayin abin ne dai da muke cikin shi ba halin yin abin maganin, shi ya sanya ne aka ba su haka.
To ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman mafita daga wannan matsalar da ke addabar mata da dama, inda a jihar Katsina na samu zantawa da wata likitar fata wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Nafisa Abdullahi, ni likita ce ta sashen fata, ina aiki da asibitin Federal Teaching Hospital da ke nan Katsina.
To likita, wani ƙarin bayani zaki man kan amosari?
Amosani wani ciwo ne na fata wanda aka fi sani da turanci wasu sukan ce mishi dandruff, sannan kuma yakan shafi fatar kai, yana kuma iya shafar fuska, yana iya shafar ido, har ma wani lokaci yakan iya shiga can ƙarƙashin mama ko cikin hamata ko kuma can gaban mutane. Ciwo ne wanda yake yana iya taɓa yara jarirai har ma waɗanda kuma suka ɗan taso da kuma waɗanda suka manyanta.
To likita, me ke janyo wannan amosari ɗin?
To har yanzu dai a likitance ba a iya cewa exactly menene ke janyo shi ba, amma an lura da cewa akwai wata ƙwayar cuta, wata fungal wadda ake ce ma malassezia. To ana kyautata zaton cewa su masu wannan ciwon na amodani ya zama jikinsu ya yi reacting, bai son zaman wannan ƙwayar cuta ta fungus a nasu jikin, amma ƙwayar cuta ce wanda yake kowa na da shi, su dai masu ciwon amodani su ne jikinsu yake wannan nuna wannan matsalan da zaman wannan abun a jikinsu, wannan ƙwayar cuta. A taƙaice dai shine bayanin da za a yi kan me ke jawo shi, amma har yanzu dai a tantance exactly menene ke jawo shi ba a iya yin haka ɗin ba.
To shin akwai wani ƙarin dalilin da yasa zaki ga wasu suna da amosari wasu kuma ba su da shi?
Su waɗanda ke da shi ɗin jikinsu ne kamar bai son zaman wannan fungus a jikinsu. Kowa na da wannan abun nan ɗin, amma sai kaga su sai kawai sai zaman sun fara samun wannan matsaloli. Sannan kuma wasu abubuwan da za a lura da shi, wasu daga cikinsu za ku ga lokacin zafi haka ko kuma lokacin damana ya fi ƙaruwa. So waɗannan abubuwan suna ɗan sa wasu daga ciki sai kiga su suna da shi da tsanani, wasu kuma ba su da shi.
To shin likita, maza ma na yin amosari musamman na ka?
Sosai sosai, maza na yi, mata na yi, yara na yi, manya na yi, kowa na iya yin shi. Ba ciwo ne na mata ba ko na maza, sai dai kila mata sun ɗan fi kula, za su fi damuwa kuma su zo su nemi magani, amma kowa na yi, maza na yi, mata ma na yi.
To akwai wasu mata da ke sanya wasu mayuka ko wani abin shafawa na zafi don kashe shi wannan amosari ɗin. Shin a likitance me matsayin hakan?
To, maganin zafin da kuke ganin mutane sukan sa saboda shi amosanin yakan zo ma wasu da ƙaiƙayi. So wannan magani mai ɗan yaji yaji ko mai zafi yakan taimaka wurin rage ƙaiƙayi ɗin. Amma a kowane lokaci akan ba da shawara cewa mutum ya tabbatar da cewa abin da yake shafawa abu ne wanda yake da kyau kuma an san inda ya fito. Ba wai kowa kawai ya baka ka kwaɓa ka sa a jikinka ba. Akwai maganuka wanda ake amfani da su a asibitance, sannan kuma ko a alternative medicine kenan akwai wasu abubuwan da ake shafawa wanda suke ɗan taimakawa kamar su tea tree oil haka, wasu sukan shafa kuma yakan musu maganin ƙaiƙayi ɗin.
Shin akwai wata matsala da ke biyo baya idan mai wannan matsala ta amosari bai ɗauki wani mataki akan lokaci ba?
Mafi matsalan da suke da shi ne ƙaiƙayi, sai kuga ƙaiƙayin yana damun su har ma suna tsawwala cikin mutane in sun shiga saboda soshe-soshen da suke yi. Sannan wasu daga cikinsu kuma za ku ga fuskan ta lalace, za ku ga irin baƙi haka duka wasu da damɓara damɓara a jikin fuskan su. Sannan kuma saboda soshe-soshen suna iya su sosa su sa a ƙwayar cuta a cikin fuskar su wanda zai iya kuma janyo wata matsala daban. Amma mafi dai matsalan shine ƙaiƙayi, raɗaɗi da kuma yadda yake sa duk suna tsawwala in sun shiga cikin mutane. Amma yana kuma iya taɓa ido, shi kuma ido idan ana yawan sosa shi, shi kuma yana iya jawo wasu matsaloli daban. Amma ba ciwo ba ne wanda yake kamar mai kisa ko kuma wanda za a iya cewa zai iya sabarta mutum, amma dai wannan ƙaiƙayin da raɗaɗi ɗin duk yana damun su, yana hana musu walwala a rayuwarsu.
To likita, za ki ga wasu masu amosari, musamman amosari na ka kuma mata haka, za ki ga wani lokaci ko susa ko kuma banda fari fat da kan yayi, za ki ga har jini yake yi.
Yawanci saboda ƙaiƙayin ne ke sa suna sosawa har suna iya karce kansu yayi jini sosai. Ƙaiƙayin ne yana iya sa su haka sai su karce kansu har sai ya fara jini, amma ba don shi kanshi shi zallan ciwon shi kaɗai ba, ƙaiƙayin ne da bushewar fatan shi zai sa in sun sosa sai ya riƙa yin jini.
Shin da gaske yana iya ɗaukar amosari ɗin nan idan mace ta yi amfani da masilla ko kibiya ko mataji na kai gurin kitso na me shi ita kuma ta yi amfani da shi, ana iya ɗauka ta hanyar haka?
A yadda ilimin mu yake a yanzu ba abu ne wanda za a iya ɗauka ba. Abu ne daga jikin jini, daga jikin mutum ne wanda yake shi wannan fungus ɗin da na faɗa kowa na da shi a jikin shi, amma su sai su yi reacting. Saboda haka ko na kin yi amfani da masillan wata ko baki yi amfani da shi ba, kina da shi, yana nan a jikinki. Sai dai kawai su masu amosani ɗin sai suna reacting abnormally kenan, kamar a ce jikinsu ya rure bai dai son wannan abun tare da su. So ko ka yi amfani da masillan mai shi ko baka yi ba, mai shi yana da shi. Amma kuma a asibitance ba mu kan ba da shawaran cewa mutum ya riƙa amfani da irin tsinke ko masilla na wani, saboda akwai wasu cutuka daban wanda yake idan kamar a ce yanzu alal misali kun yi tambaya game da jini. So idan mai amodani ta sosa kanta akwai jini, sannan kai ka ɗauki masillanta ka yi amfani da shi, kun ga akwai wasu ƙwayoyin cuta irin su HIV, irin su hepatitis da kuma za ka iya ɗauka kai ka kai a jikinka. So ya kamata a kowane lokaci abubuwa da za su iya masu tsini ko kuma abubuwa masu kaifi kamar reza ko masilla ɗin kowa yana da nashi. Amma ba don saboda za a iya raba shi ciwon amosanin ba, saboda dai kare juna daga wasu ciwuka daban.
To kamar me ya kamata mace ta yi idan tana fama da amosarin nan ko kuma ga 'ya'yanta domin samun sauƙin shi?
Shawara ta farko shine a riƙa wanke kai a kan karo, sannan kuma a riƙa shafa ma kai mai. A tabbatar cewa an shafa kai mai an kuma wanke shi a lokacin da ya kamata. Akwai maganuka na asibiti waɗanda ake amfani da su wanda yake suna ƙoƙari su taimaka su kashe wannan ƙwayar cuta ɗin. Sannan kuma yadda na yi bayani akwai wasu irin kamar su irin su sulfur 8 waɗanda suke taimakawa wurin rage ƙaiƙayi saboda raɗaɗin da su suke da yajin da suke da yana taimakawa wurin rage wannan ƙaiƙayin wannan ciwo. Amma abin da ke da amfani shine har dai in ya zama abun da ana ta yi ana ta yi ya ƙi warkewa, a zo asibiti, saboda akwai wasu ciwuka waɗanda suke suna kama da shi amma ba shi ba ne ba. Kuma ba za ka iya fahimta wanne ne wanne ne ba sai shi likita da ke da wannan ilimin ya duba ya gani ya ce maka wannan wannan ne, a'a wannan ba wannan ba ne ba. Saboda haka a kowane lokaci akan ba da shawaran cewa a zo asibiti. Idan mace tana da shi da kuma sabon jariri haka, dan wani lokaci za ku ga sabon jariri ko 40 ba a yi ba duk amosanin ya mishi damɓara damɓara a kai. Akan amfani da ko man zaitun haka ko kuma coconut oil, that is man kwakwa, sai a shafa a kan Sai ya jiƙa da kyau, sannan sai a sa ɗan kum ɗan ƙararrami, sai a riƙa kakkarta kaɗan kaɗan har sai an fitar da wannan abun nan ɗin. An gama ɗin sai a wanke, sai a shafa musu mai. Amma idan dai mafi abun nan shine in ka yi iyakan naka kaga bai yi ba, to kai saurin ka hanzarta zuwa asibiti don a tabbatar da ko menene matsalar. Kuma a can ba a rasa ba shi wannan ciwon amosanin har dai a dattijai haka wanda suka taso, ko mata ko maza, yana nuna mana alamomin wasu ciwuka daban. Saboda haka ya kamata a bincika a gani ko wasu ciwuka ne daban, ba shi kaɗai amosanin ba ne kaɗai.
To shin ana gadon wannan ciwo?
Za ku ga wani lokaci a gida haka mutane suna da shi. So ban san ko zan kira shi gado ba, amma kamar abu ne wanda yake in akwai, kama a ce akwai history din, zai yiwu cewa sauran ma mutanen gidan suna da shi. Ba lallai ba ne don saboda in mama na da dole 'ya'yanta su yi, ko kuma in uba na da dole 'ya'yan su yi, amma zai yiwu wasu 'ya'yan su yi, zai yiwu wasu 'ya'yan ba za su yi ba. Wani lokaci yakan zo da haka din, wani lokaci kuma za ka ga mutum yana da shi kuma gidansu babu wanda ya taɓa yin shi. Duk zuwan da ya danganta ga yadda ciwon ya zo.
Ta mace idan ta zo asibiti kan wani irin matakan ake ɗauka?
In ta zo asibiti akwai shampoo wanda muke ba su wanda za su jika kansu da shi, su yi sai ya kamar minti 5 zuwa 10 a kai, sannan sai su wanke. Akwai kuma maganin shafa da muke iya ba su. Wani lokaci in ma ya tsanani mukan ba da maganin sha a yi amfani da shi. Amma mukan kuma musu bayani cewa ciwo ne wanda yake yana da wahalar sha'ani, ba warkewa yake yi nan take ba, kamar malaria ba ne da in ka sha magani shikenan ka warke. Shi wannan ciwon wani lokaci ka ɗauki watanni har ma shekaru a wasu. So ciwo ne wanda wayannan abubuwan da muke muna ƙoƙari don mu kwantar da shi ya zamanto ya zama under control, amma warkewan shi gabaki ɗaya yana wahala, wani lokaci ma yakan ɗauki shekaru kafin ya tafi gabaki ɗaya. So mutane ya kamata su fahimci haka saboda kada a riƙa zuwa na a tsalla nan a je nan a karɓi magani, a tsalla can a je a karɓi magani tunanin cewa zai warke gabaki ɗaya. Yakan warke ɗin, amma yakan ɗauki lokaci, yakan ɗauki tazara kana watanni ko shekaru ma kafin ya warke gabaki ɗaya. So in an fahimci haka ɗin, kun ga yafi sauƙi, sai mutum ya tsaya wuri ɗaya ya karɓi maganin shi, insha Allah Allah ya kawo sauƙi shi kenan.
To masu sauraro, abin da ya sawaka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Amma ku kasance tare da mu a mako mai zuwa cikin yardar mai duka, inda za mu zo muku da wani batun kiwon lafiyar. Amma kafin sannan, idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com, za ku iya sake sauraron shirin na yau da ma na baya. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, a gaida Habiba, yanzu kuma ga wannan.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, ko me tsarin mulki ya ce kan tsige gwamna a Najeriya? Wannan labari ne da muka wallafa a shafinmu na intanet da za ku iya shiga ku karanta domin sanin amsan tambayar da aka yi. Sannan ko Zidane zai koma Juventus, shi ma wannan labari ne da muka wallafa a shafin namu na intanet bbchausa.com. Mecece manufar Rasha ta gaba ƙasashen da ke son samun garkuwa daga Putin, shi ma labari ne a shafin namu na intanet, za ku iya kuma kallon hotuna da bidiyo duka a shafin namu. Yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.